Bayan kama kimanin mutum 13 a unguwar Hotoro da ke jihar Kano, waɗanda ake tuhumar cewa 'yan ƙungiyar ta'addancin Boko Haram. Kwatsam sai ga wasu mataye sun bayyana ga manema labarai, a inda suka koka game da kama mazajen nasu tare da wanke mazajen daga waccan mummunar tuhuma da ake musu, a inda suka bayyana cewa mazajen nasu ba su da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da waccan ƙungiya ta Boko Haram. A cikin satin nan ne dai aka samu rahotanni cewa jami'an tsaron jihar Kano sun ci nasarar cafke waɗancan mutane bayan koke da suka samu daga al'ummar unguwar Hotoro cewa suna ganin wasu mutane baƙi waɗanda ba su yarda da su ba. Wata majiyar na cewa unguwar ta Hotoro tana nema ta zama sansani na musamman na 'yan gudun hijira daga jihar Maiduguri zuwa jihar Kano. Mazauna unguwar sun tabbatar da cewa akwai mutane masu yawa waɗanda 'yan asalin jihar Maiduguri ne waɗanda suka taso daga jihar tasu zuwa jihar Kano, kuma mafi yawansu suna zaune ne a wannan unguwa ta Hotoro da ke jihar Kano. Har kawo zuwa yanzu ba a samu wani bayani daga 'yan sandan jihar Kano cewa an samu waɗancan mutane da makamai ba, kawai dai ana tuhumar su ne, ana zargin cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram. Haka zalika, a cikin bayanin ɗaya daga cikin matar mutanen da aka damƙe ta yi, ta tabbatar da cewa mazajensu ba 'yan Boko Haram ba ne.
Daga cikin waɗanda aka zaga cikin mutane 13 da rundunar sojan Najeriya Brigade ta uku a nan Kano suke zargin cewar 'yan Boko Haram ne.
Yauwa, kira muke ga sojoji, dan Allah dan Annabi, yanda ake faɗan su mutane ne masu adalci, dan Allah su taimaka a yi sauri a gama investigation ɗin nan, a sako mana mazajen mu, ko da za mu samu kwanciyar hankali, because su da kansu sun ce mana they are innocent, dan sun tausaya mana yanda muka fito muna ta koke-koke. Ita wannan ga tsohon ciki, shi kuma mai gidana he is diabetic, sannan ga mahaifiyar shi tana fama da hawan jini da ita ma ciwon suga. So dan Allah dan Annabi, mahukunta a taimaka a sa baki, in ma binciken ne, dan Allah a yi a gama a sallamo mana su. Dan Allah dan Annabi ai mana ai ƙoƙari a taimaka mana saboda mu samu fita daga cikin wannan hali na kunci da muke ciki.
To ga wata uwar gidan. Hajiya, sunanki?
Ummul Kairi.
To Ummul Kairi, ya sunan mijinki?
Jabir Bello.
To menene ya faru?
Kamar yacce ta yi bayani, bayan sallah, kafin sallar mangariba kawai muka ji hayaniya a unguwa. Kafin mu ce mi, sojoji ne a ce suka taru kofan gida Alhaji Usman, sun zo za su yi bincike, suna ta fashe-fashe, sun fashe su ƙauye ɗin shi da abubuwa, kangon da yake ginawa duk sun shiga suna ta fashe-fashe. To shine baban Khadija shi kuma ya fito zai je masallaci. Da ya je masallaci kuma suna ganin shi, ya je zai dawo zai shiga gida, shikenan kawai sojoji suka kama shi. Kuma shi ba ma a masallacin Alhaji Usman ya yi sallah ba, a masallacin ɗan sheka ya yi sallah, da yake can yake sallah da yawa ma shi. Kuma tun lokacin nan da aka ɗauke su har yanzu ba mu san komai ba. Kuma soja ya zo har kofan gidana, da ya ga halin da nake ciki ya ce ya tausaya mana, amma wallahi ya yi mini rantsuwa, ya ce ya yi alkawali zuwa an jima ma zan iya kira mijina in same shi. Kuma wallahi ya ce ya sani, sun san ba su da laifi, don ga wanda suka zo nema, Alhaji Usman suka zo nema. Kawai wannan sun yi ne saboda tsaron lafiyarmu, sannan za su dawo muna da mazanmu har kofan gida. Haka suka yi mana alkawali. Bayan nan ya tabbatar min zuwa ko 10 na dare ne haka, ya ce in dai sun isa ofis zan iya kiran mijina in same shi. Amma tun lokacin nan ina ta ƙoƙarin kira, har yanzu shiru, ban san inda yake ba, ba mu ji komai ba. Sai kawai washe gari ake fara yaɗawa wai an kama 'yan Boko Haram. Mutumin ma da aka zo nema an same shi, to menene na kama mazanmu? Dan Allah a taimaka mana, dan Allah. Ina tare da tsohon ciki ne.
Idan ba ku manta ba, a shekarun baya a unguwar ta Hotoro, sojojin sama sun yi ruwan wuta akan gidan wani mutum wanda ake zargin ɗan Boko Haram ne, wanda hakan ya sanadiyar halakarsa tare da matarsa.